Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat, kashi na 11. Mamanta kallon ta yi ta ce, "Ke kuma lafiya kike dariya kamar wata zararriya?" Bintu ta ce, "Momi ya ce zai aure ni. Shi ma ya ce yana so na. Kai gaskiya ni mai sa'a ce. Alhamdulillah." Momi ta ce, "Ke fa Bintu ba a raba ki da shirme. Waye ce zai aure ki?" Bintu ta bata labarin komai tun daga lokacin da ta kamu da soyayyar shi har lokacin da ya karɓi soyayyar ta jiya. Duk sai da ta faɗa wa Momi. Murmushin farin ciki Momi ta yi ta ce, "Alhamdulillah, gaskiya yaron nan yana da kirki. Idan wani ne cewa zai yi baki da kamun kai ko kuma baki da tarbiyya, sai gashi ya karɓe ki hannu biyu biyu. Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi ne a gare ki." "Amin ya Allah Momi na," Bintu ta bada amsa. Yayi Khalid ne ya shigo, shi ma na aka buɗe shafin hirar Habib da kirkinsa. Khalid na faɗa Momi irin gudunmawar da ya bashi a ɓangaren kamfaninsu. Momi ta ji daɗin jin yadda Khalid ke faɗar alkhairin Habib. Washe gari Hafsat ce da Habib a mota, sai surutu take mishi tana faɗin yadda za a tsara bikin yayan nata. Habib ya ce, "Kai ƙanwata, ke har kin tsara komai, to kin yi daidai 'yar zaman ɗakinmu." Dariya Hafsat ta yi ta ce, "Eh mana, ai komai ni ce a gaba, ko dinner za a yi ni ce mai gayya mai aiki. Kai ka dai gane ai yaya, ranar za mu yi shagali wallahi sosai, sai na yi ɗinki kala fiye da 10 nake ta saka abuna. Bikin yayana ai dole na fita ta daban a cikin taro, ko ya kace yaya?" Shi dai Habib dariya Hafsat ke bashi, sai zane zane take wanda za a yi ko lokacin auren bai zo ba, bare wani dinner party. Ya ce, "Haka ne ƙanwar yaya, ke ce a gaba duk abin da za a yi." Hafsat ta ce, "Yauwa yaya, na gode." Habib hon ya yi aka buɗe mishi, ya shiga cikin gidan su Bintu. Parking ya yi a wajen da ake tanada motoci. A tare suka fito da tare da Hafsat, ya ɗau wayar shi ya kira Bintu. Bintu da take cikin shiri tana jiran zuwan su, jin kamar mota ta shigo cikin gidan nasu, da sauri ta leƙa ta window, ai ko ta ga Habib ya sha wanka ya mata wani kyau. Sai da ta ga kamar ya ƙara kyau akan ganin da ta mishi jiya. Murmushi ta saki tana yi wa Allah kirari da ya bata wannan managartaccen saurayin, tana kuma fatan ya zama mijinta. Ji ta yi wayar tana ringing, ɗauka ta yi suna gaisawa Habib ya ce sun ƙaraso ta zo ta musu jagora. Bintu ta ce, "Okay, 2 minutes, ga nan zuwa." Nan ta kashe wayar ta fita wajensu. Suna nan a tsaye Bintu ta fito ta musu jagora cikin falon baƙi. Bintu ta kai su duk tukuna ta koma ta ɗauko musu drink da lemu juice. Zama ta yi a gefen Hafsat tana mai sunkuyar da kai ƙasa. Tunawa ta yi bata gaishe da Habib ba. Da sauri ta sauko ƙasa ta durƙusa a kusan ƙafar shi, cikin sanyayyar murya ta ce, "Barka da zuwa Habibi, an wuni lafiya? Ya gida, ya aiki, ya su mama?" Dariya Hafsat ta yi ta kama baki ta ce, "Ah, lalle su yaya Habibi." Ta saka wata dariya tukuna ta yi irin na Bintu. Durƙusawa ta yi a gefen ɗayar ƙafar Habib ta ce, "Barka da zuwa Habibi, an zo lafiya?" Dariya suka yi dukansu. Bintu ta ce, "Kai ke dai Hafsat ba a raba ki da tsokana, yanzu gaisuwar ma abin tsokana ce?" Hafsat ta ce, "Ai to na ga har da sunkuyar da kai kamar irin an ga suruka ko suriki, shine abun da ya bani dariya." Habib ya ce, "Ke dai Allah ya shirye ki, ban san yaushe za ki yi hankali ba." Hafsat jin abin da yayan nata ya faɗa mata wai yaushe za ta yi hankali, ai kuwa ta sa kuka tana miƙewa daga kusan ƙafar Habib. Bintu abin ya bata mamaki ta ce, "To haba ƙanwarmu, meye na kuka kuma? Ai wannan maganar." Hafsat cikin kuka ta ce, "Ba kin ji yadda ya ce ba, wai yaushe za na yi hankali?" Bintu ta tashi daga kusan Habib ta riƙo hannun Hafsat ta ce, "To ki yi haƙuri, ni zan rama miki, kin ji ƙanwata?" Hafsat kallon Habib ta yi, ta ga baya ma kallon su, hannu biyu ta ɗaura a kai ta saka wani sabon kuka cikin kukan ta ce, "Wayyo Allah, shikenan yaya ya daina kula ni. Kin gani anty amarya, ko kallon mu baya yi, ni gida ma zan tafi." Ƙarshen maganar ta kai ƙarshen maganar tana ƙoƙarin tashi. Habib kuwa dariya ce take bashi rigimar Hafsat. Daga maganar shikenan sai kuka. Ganin da yake yi ta miƙe za ta yi gida, alamar dai tafiya za ta yi. Sai ya rarrashe ta ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata." Dariya.
Yayi ya ce, "Zo nan ƙanwata." Hafsat dama jiran take yi, da sauri ta shiga jikinsa tana kuka. Bintu kuwa ita ma dariya take yi ganin wannan rigimar na Hafsat. Kallon su take cike da burgewa saboda ita a tunaninta Hafsat da Habib uwa ɗaya uba ɗaya suke. Habib ya ce, "To shikenan, ki daina, ba zan sake faɗa miki ba. Kina da hankali ƙanwata. Yi dariya mana na gani, yi dariya mana na gani ta Kamis ba da kanki a sare, ki je gida ki ce ya faɗi saboda ƙaunar Kamis." Ai kuwa Hafsat ta ringa dariya jin an kira sunan masoyin nata. Jin an kira masoyin nata ta ce, "To yaya, na yi shiru." Habib ya ce, "Yauwa, ko ke fa ai kuka baya miki kyau ko kaɗan." Murmushi ta yi, nan suka ci gaba da hira. Hafsat na ta faɗa wa Bintu da ita za a je siyan lefenta. Dariya ta yi ta ce, "To ki zaɓo min masu kyau ƙanwata." Hafsat ta ce, "To anti amarya, zan zaɓo masu kyau sosai." Bintu jin ta yi Hafsat ta burge ta sosai, nan da nan ta shiga ranta. Da za su tafi suka yi canjin number su tukuna ta musu rakiya har bakin mota, sai da ta ga fitar su tukuna ta koma gida cike da farin ciki. Bayan sati ɗaya, Daddyn Kamis da Daddyn Nuruddin suka je nema wa Habib auren Bintu. Babu ɓata lokaci aka ba su ita sosai. Su Daddy suka ji daɗi da Daddyn Kamis suka ji daɗin tarbar da aka musu da karamcin da aka nuna musu. An saka ranar bikin Habib sati 3 kacal. Daddyn Nuruddin ya ce ba a son a ɗauki lokaci ba. Baban Bintu ma ya ce shi ma a shirye yake da auren 'yar shi. Haka suka dawo gida da daddaɗan labarin su. Mama jin daɗin yadda aka tarbi mazajen nasu da suka ba su labarin. Salma ce ta kawo wa Hafsat ziyara, suna zaune a ɗakin Hafsat. Salma ta kalli Hafsat ta ce, "Aminiya, lafiya na ganki duk kin yi laushi, ko baki da lafiya ne?" Murmushi yaƙi Hafsat ta yi ta ce, "Ba komai Salma, ke kin riga da kin san matsala ta, yau na fi sati 2 Kamis baya min magana. Na kira shi na ji dalilin da yasa baya kula ni kwata-kwata, amma sai na ji wayar ma a kashe, kuma ina ganin shi yana zuwa school. Ranar Saturday ma na gan shi da wata 'yar ajinmu suna hira sai kusan suna hira. Wai kin san abin mamaki ma Salma?" Salma ta ce, "A'a, sai kin faɗa mini Aminiya." Hafsat ta ce, "Wallahi na ga Kamis da yarinyar nan suna ta dariya yana mata hira, ni mamaki ne ma ya bani. A ce Kamis da ko maganar minti 3 baya yi a lokaci ɗaya, amma sai gashi na ga yana yi wa wata surutu kamar ba shi ba, kuma ya gani na gan shi amma ko a jikin shi. Salma, wannan wace irin masifa ce nake ciki? Kenan Kamis zai yi magana da kowa lafiya cikin dariya da sakin fuska, amma ni ba zai min haka ba. To me na mishi? Kawai dan ina son shi sai yake azabtar da zuciyata da gangar jikina. Idan baya so na ai sai ya faɗa min na haƙura da shi." Hafsat ta kai ƙarshen maganar tana sakin kuka mai cin rai. Rungume ta Salma ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Aminiya, wata rana sai labari insha Allah, sai Allah ya saka miki abin da Kamis yake miki." Da sauri Salma ta ɗago Hafsat jin tana sakin jiki da ƙarfi. Salma ta ce, "Hafsat, ki tashi don Allah kar ki mutu saboda baƙin cikin Kamis." Ganin dai abin na ƙara gaba, Salma ta ajiye Hafsat ta fita falo da gudu tana kiran Momi, amma ba kowa. Dubawa ta yi ko ina bata ga kowa ba. Tunawa ta yi lokacin da za ta shigo su Momi sun fita gidan bikin ƙawarsu Abi da ta haihu. Salma ta kuma da gudu ɗakin Hafsat, wayar Hafsat ta ɗauka, lambar Habib ta dannawa kira tana addu'ar Allah ya sa yana kusa. Habib na zaune duk sai ya ji gaban shi na faɗuwa, duk ya rasa nutsuwar shi. Ji yayi wayar shi na ringing, ƙin ɗauka yayi kamar har da aka kashe. Sake kira aka yi, a sanyaye ya ɗauka wayar shi. Da sauri ya miƙe tsaye ganin sunan Hafsat, ɗagawa yayi ya ce, "Hello ƙanwata." Cikin kuka Salma ta ce, "Hello yaya Habib, ba Hafsat bace, please ka zo, Hafsat za ta mutu, ƙila ma ta mutu. Ka ganta ko numfashi ba ta yi." Ai kafin ta ƙarasa Habib ya kashe kiran. Da sauri ya bar ofis ɗin ya shiga Mota a three-seater ya ja mota. Babu jimawa ya iso gidan su Hafsat. Horn ya yi aka buɗe mishi da sauri, mai gadi ya buɗe mishi mota, ya buɗe mishi ƙofa da sauri ya shiga. Parking ya yi, bai jima ba ya fito da gudu ya shiga cikin ɗakin Hafsat ya shiga. Saurin hayewa gadon ya yi ya ɗauko Hafsat wadda ko numfashi ba ta yi, hankali a tashe suka fito shi da Salma a mota suka saka ta. Salma ta shiga, shi ma ya shiga suka bar gidan. Kowa ba shi da natsuwa, a hankali hankalin kowa a tashe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutan Nijar, Mirabi Collection, ‘yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure wanda za ki zama mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki, tsumin lahaula, gumbar bujenki shagab, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, haɗin matar minista, akwai kuma haɗi na musamman wato tafisu, maganin hips, maganin rage tumbi da sauransu. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar 81 94 58 98. Kayanmu ba su da illa, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniyar nan.